Idan za a tsaye da sallah, to za a samu amfani guda huɗu. Amfani na farko shine sallah tana kusanta mutum zuwa ga Allah. Takan sa mutum ya yi daraja a gurin Allah. Bayan tauhidi, babu wani abu da yake tasiri a musulunci kamar sallah. Na biyun, ka kalli cikin ita kanta sallar, zaka ga cewa a cikin sallah akwai komai. Akwai azumi a cikin sallah domin ba a cin abincin ana sallah. Akwai haji a cikin sallah domin ana sujada a kusanci Allah. A cikin sallah akwai karatun Qur'ani, akwai tauhidi, akwai salati ga Annabi, akwai istighfari, akwai addu'a. Sallah kamar wani rumbu ne wanda ya haɗa duk wani aiki na ibada, ita sallah kaɗai ta tattare su. Shi sa wani ya ce, to tunda sallah za a fara maka hisabi akai ranar kiyama, to kai kuma kada ka mai da ita ita ce ƙarancin abin da ya dame ka a rayuwa. Ma'ana ka sanya ta a farkon abin da ya fi damun ka, domin ita ce farkon abin da za a maka tambaya akai. Sannan a cikin sallah akwai haɗin kai da kuma shugabanci da tsari da sanin muhimmancin lokaci. Domin a sallah akwai shugabanci, za ga cewa an tara mutane komai yawan su ƙarƙashin liman guda ɗaya. Ma'ana wancan shugabancin da Annabi yake faɗa, sallah tana koya mana tsarin shugabanci.